Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ko ka san yadda za ka yi istikhara da kanka ba sai ka je wajen wani ba, ba sai ka nemi wani ya duba maka ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da istikhara. Istikhara shine neman zaɓin Allah akan wani abin da ya dame ka daga al'amarin duniyanka na neman aure ko na neman arziki ko na tafiya ko na wani abu. Idan kana neman Allah ya nuna maka abin da ya fiye maka alkhairi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayanku ya himmatu da wani abu, ya yi alola, ya yi nafila raka'a biyu, bayan ya yi nafila raka'a biyu sai ya roƙi Allah da addu'an istikhara, shine kaman haka: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Ya Allah, ina neman zaɓinka da iliminka, kuma ina neman ƙaddaranka cikin ikonka, kuma ina neman alkhairinka domin kai ka sani ni ban sani ba. Sannan sai ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li. Ya Allah, idan ka san wannan al'amari alkhairi ne a gare ni a addini na da rayuwana da ƙarshen al'amarina, ya Allah ka ƙaddara mun kuma ka sauƙaƙe mun yanda zan aikata shi. Wa in kunta ta'lamu, sai ka ambaci sunan bukatan a wannan gap ɗin, sai ka ambaci sunan al'amarin bukatan naka kenan. Sai kuma ka ce wa in kunta ta'lamu anna hadha al'amra, sai ka ambaci sunan bukatan, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu. Ya Allah, idan ka san wannan al'amari sharri ne a gare ni cikin addini na da rayuwana da ƙarshen al'amarina, ka juyar mun da shi, ni ma ka juyar da ni gabarinsa. Waqdir li alkhaira haythu kana, ka kaddara mun alkhairi a diyan da yake. Idan kai wannan sallah da wannan nau'i da wannan addu'a sau ɗaya sau biyu, za ka ji Allah Ubangiji ya saka maka yaƙini da nutsuwa zuwa ga abin da zai fiye maka alkhairi. Kaga ka huta da zuwa wajen malami ko mai duba ko boka, ka wadatu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar cikin sunnansa ingantacce. Allah ya biya mana bukatunmu kuma Allah ya zaɓa mana alkhairi cikin rayuwanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.